أعوذ بالله. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله، أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. In uwa, ina mana barka da wannan lokaci, sannan ina fata Allah madaukakin sarki ya karɓi dukkan ibadunmu, sannan ya sanya mu a cikin bayinsa da zai yanta a wannan wata mai alfarma. Wannan wata ta Ramadan wata ce mai girman gaske, wata ce da ake ɗiban garaɓasa, wata ce da komai a cikinta na daban ne, saboda watan na mai gayya ne baki ɗaya, wata ce ta Allah madaukakin sarki. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi a cikin khutubansa shahararriya na tarban wata Ramadan yake gaya mana cewa innahu shahrun du'itun fihi ila dhiyafatillah. Wannan wata ne da aka kira ku zuwa ga ku kasance baƙin Allah. Allah ne zai karɓi baƙuncin ku. To kaga muna a matsayin baƙin Allah, komai dole zai zama na daban ne. Shi yasa za mu ga cewa karanta Alƙur'ani mai girma a wannan watan, in ka karanta aya ɗaya za ka samu ladan wanda ya sauke Ƙur'ani a watan da ba Ramadan ba. To kaga wannan garaɓasa ce mai girma, ba yadda za a yi ta maimaitu sai in watan ta zago. Don haka duk abun da mutum ya riga ya wuce shi bai yi ba a wannan watan, to ba zai sake samun irin wannan falalan ba ko ya aikata wannan aikin, sai dai in watan Ramadan ɗin ta sake zagowa. To kaga wannan kuma yana hannun Allah, ba mu sani ba za mu kai ba za mu kai ba, yau za mu mutu gobe ne, Allah masani. Muna fata dai Allah ya karɓi ɗan abun da muka yi, sannan kuma ya sa mu cika da imani, ya yi mana kyakkyawan ƙarshe. Insha Allah ta'ala a yau za mu yi magana ne akan itikafi. Kamar yadda muka sani, itikafi yana cikin ibadu waɗanda bayin Allah suke aikata shi a wannan wata mai alfarma. Sannan kuma za mu yi magana ne hukunce-hukuncen itikafi, yadda ake yin sa, inda ake yin sa da sharuɗansa, amma daidai da mazhaban Ahlul Baiti alaihi wassalam, daidai da fatawan Imam al-Khamenei da mazallo. A farko, mas'ala ta farko ita ce, kamar yadda muka sani, kowa yana yin itikafi. To sannan itikafi mustahabbi ne, ba wajibi ba ne, mustahabbi ne itikafi, sannan kuma mustahabbi ne a kowane lokaci. A kowane lokaci mutum yake so ya yi itikafi zai iya zuwa, in dai sharuɗa sun cika, zai iya zuwa wurin da sharuɗa suka cika ya yi itikafinsa hankalinsa a kwance. Kuma itikafi ya yi itikafi ingantacciya. Mustahabbi ne a kowane lokaci. Sai dai mustahabbi ne mai ƙarfi, ma'ana mustahabbin yana ƙara ƙarfi a watan Ramadan. In watan Ramadan ta shigo, mustahabbin yana ƙara ƙarfafuwa, kamar yadda muka sani kowane ibada a watan Ramadan na daban ne, kamar yadda na riga na faɗa a baya. To, itikafi a watan Ramadan na daban ne, yana da muhimmanci sosai sosai sosan gaske. To don haka musamman a watan Ramadan, a kowane lokaci ya halatta, amma musamman a watan Ramadan mustahabbi ne mai kyawu mai kyawun gaske. Sannan kuma a cikin watan Ramadan ɗin ma akwai lokacin da ya fi kowane lokaci, shine lokacin goman ƙarshe. A goman ƙarshe na wannan wata ta Ramadan yana da matuƙar muhimmanci, mustahabbi ne mai ƙarfin gaske mutum ya zama na cewa ya yi itikafi ɗin a goman ƙarshe kamar yadda na faɗa. Amma dai a wajen watan Ramadan a kowane lokaci mutum yana iya yi ba tare da yana da wani matsala ba. Amma dai in yana so ya samu mafi lokacin da ya fi shine a cikin watan Ramadan, a Ramadan ɗin ma a goman ƙarshe. Don haka wannan shine mas'ala ta farko. Mas'ala ta biyu ita ce za mu yi magana akan sharuɗan itikafi. Sharuɗan itikafi. Sharaɗi na farko shine dole ne itikafi kar ya gaza kwana uku. Dole ne itikafi kar ya gaza kwana uku. Sannan kwana ukun dole ne ya zama na cewa akwai darare ukun, ranaku ukun duka suna ciki. Kenan ba wai yini ba dare biyu ba kawai yini uku, a'a, dole ne ya zama dare uku. Ma'ana kar ya zama na cewa ka cire dare ɗaya, dole ne ya zama dararen ranaku ukun duka suna ciki. Wannan shine sharaɗi na farko.
Sannan kuma sharaɗi na biyu shine itikafin ka ya kasance a ɗaya daga cikin masallatan nan ne guda huɗu. Wannan shine asali kenan. Mustahabbi ne ko kuma ma inda ake itikafi shine ɗaya daga cikin masallatan nan guda huɗu. Na masallaci na farko shine masallacin harami, haramin Makka, masallacin Ka'aba ko masallacin Kaaba kamar yadda muke faɗa da Hausa, masallacin Kaaba. To a masallacin Kaaba, masallacin Ka'aba kenan, to a nan muhalli ne na farko na wurin itikafi. Sannan muhalli na biyu shine masallacin Madina, masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Wannan shi ma wuri ne na yin itikafi. Sannan muhalli na uku shine masallacin Kufa, masallacin Imam Ali alaihi salam. Wannan masallaci ne shahararre kuma sananne. To wannan shine muhalli na uku. Sannan muhalli na huɗu shine masallacin Basra. Akwai masallaci wadda kissa ne na shi ma na Imam Ali alaihi salam shahararre. To shi ma wannan masallacin, waɗannan masallatan huɗu, Makka, Madina, Kufa, Basra, a waɗannan masallatan ne ake ya halatta a yi itikafi. Waɗannan su ne masallatai guda huɗu da ya halatta a yi itikafi. Sannan kuma sai Imamul Khamenei yake cewa wanda ba waɗannan masallatan guda huɗu ba da aka ambata, duk wani masallaci in dai ba waɗannan guda huɗu ba da aka ambata, kenan in a waɗannan masallatan za ka yi itikafi, za ka zo da niyyan cewa za ka yi itikafi ƙurbatan ilallahi ta'ala. Wannan shi a fatawan Imamul Khamenei. Amma in ba a wannan masallatan ba, tunda kamar yadda muka sani ba kowa ne yake da halin da zai je ɗaya daga cikin masallatai ya yi itikafi ba. To wanda bai da wannan halin yaya zai yi? A fatawan Imamul Khamenei, itikafi a masallacin da ba wannan guda hudun ba muhallin iskali ne. Kenan akwai iskali, bai inganta ba ka yi niyyan itikafi, ka yi niyyan itikafi ka shiga masallaci wanda ba ɗaya daga cikin hudun nan ba, ka yi niyyan itikafi, ka yi itikafi, wannan muhalli ne na iskali a wurin Samahatul Qa'id. Don haka sai yake cewa a wanda ba waɗannan masallatan guda huɗu bayan kana so ka yi itikafi, to abin da za ka yi shine za ka yi da niyyan neman kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki kawai. Kawai. Bi ma'ana za ka yi wannan itikafin ne da niyya, inda yake cewa da a larabce bi qasdil qurbal mutlaqa. Ba wai za ka yi niyyan cewa za ka yi itikafi a masallacin juma'an garinku da niyan cewa wannan wuri ne da ake itikafi ba, a'a, wannan baka da wannan daman. Wannan muhalli ne na iskali a wurin Samahatul Qa'id. In kana so ka yi itikafi ba a ce kar kai ba, amma dai wuraren itikafi su ne waɗannan wurare guda huɗu da na ambata. In za ka yi a wani wuri kuma da ba irin waɗannan wuraren ba, to ka yi da niyan ƙurbal mutlaka, da niyan kawai neman kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Ina fatan ya zama na cewa an fahimta. Yanzu kamar mu da muke 'yan Najeriya, ko ma ɗan wace ƙasa kake, in dai ba kana Hijaz, Saudi Arabia, ko kuma kana Iraq ba, ko kuma za ka iya zuwa ɗaya daga cikin waɗannan masallatan guda huɗu tunda a wuraren suke, ko Iraki ko Saudi Arabia, to masallacin Makka ko masallacin Manzan Allah ko kuma masallacin Kufa ko masallacin Basra, in ba za ka iya halartar ɗaya daga cikin waɗannan masallatan huɗu ka yi itikafi ba, to in za ka yi, ka yi shi da niyyan kawai za ka yi ne domin neman kusanci zuwa ga Allah madaukakin sarki, ba da niyyan wai za ka yi itikafi a wurin da ake itikafi ba, saboda muhallin iskali ne a wurin Samahatul Qa'id. Sannan wannan ita ce mas'alan. Na tsaya na yi ta maimaita ta ne saboda muna akwai matsala a wannan mas'ala ɗin. Da yawan mu babu da halin da za mu je ɗaya daga cikin waɗannan masallatan mu itikafi, kuma muna so mu yi itikafi. To shi kuma mushkilan shi ne niyya umda ne a kowane ibada a addinin musulunci. Niyya umda ce, ginshiki ne. Duk lokacin da ka rusa niyya to ka rusa ibada. Don haka da za ka je ka yi itikafi a masallacin anguwanku ko masallacin juma'an garinku da niyyan cewa za ka yi itikafi a wurin da ake itikafi a masallacin juma'an garinku tunda baya ciki ka sani, to wannan aikin ka ya riga ya lalace, ba itikafi kai ba. Ka je kai wani abun ne daban, ban san sunansa ba, sai dai ka nema masa wani suna, amma dai ba itikafi kai ba, saboda Sharuɗan itikafi bai cika ba. Sharaɗi shine ya zama na cewa a ɗaya daga cikin masallatan nan huɗu ne inda ya itikafi za ka yi. To kai kuma ba a ɗaya daga cikin waɗannan hudun kai ba, to kaga sai dai ka nema abun da kai suna. Shi yasa Imamul Khamenei yake cewa in za ka yi to ka yi da niyya, ba a ce kar ka yi ba, amma ka yi da niyyan kawai za ka yi ne domin neman kusanci zuwa ga Allah madaukakin sarki, ba wai da niyyan cewa ai lalle ga sharuɗa sun cika, komai da komai ya cika, za ka zo ka yi ba. A'a, kar ka yi wannan. Wannan kenan. Kamar yadda muka sani shine, ko da misali sallah za ka yi, za ka zo za ka yi sallah sai baka yi niyya ba, kawai baka yi niyyan za ka yi wannan sallan domin neman kusanci zuwa ga Allah madaukakin sarki ba. Misali in sallan azahar ne, dole za ka yi niyyan sallan azahar domin neman kusanci zuwa ga Allah madaukakin sarki. In baka yi wannan ba, to suna abun da kai motsa jiki, ba sallah kai ba. To don haka duk wani abu yana da buƙatar mu tsaya mu dakkaka akan abun da ya shafi niyya. Wannan kenan. Sannan sai mas'ala ta gaba, ya kasance masallacin da za ka yin ba an ce a ɗaya daga cikin masallatan nan huɗu ba, ko kuma in za ka yi a wani masallacin ka yi da niyyan kawai neman kusanci zuwa ga Allah madaukakin sarki. To dole ne masallacin da za ka yin ya zama masjid ne jami' kamar yadda ya abbara shi. Wani masallaci ne masallaci jami'? Shi ne masallacin da ba a jingina shi zuwa ga wani ɓangare. Masallacin da yake masallaci ne ba masallacin unguwa ba, misali masallaci kamar misali masallacin juma'an gari, misali ne na bayar wannan. In ya zama masjidul jami' ne shi ma, to wannan zaka iya yin sallah, zaka iya yin itikafin ka a ciki. Dole ne ya zama masallaci ne ba keɓantaccen masallaci ba, ya zama masallaci ne da yake am. To wannan zaka iya yin itikafin ka a ciki. Amma in misali ka je masallacin unguwanku ka zauna ka itikafi, to sunan wannan itikafin da kai sai dai ka nema masa suna, ni ma ban san sunansa ba. To wannan shine sharaɗi na gaba. Sannan kuma sharaɗi na gaba shine dole ne ya zama na cewa istidamatul huzur, dole ne ya zama kana nan a masallacin, ba wai je ka dawo ba, ba dai za ka yi ba. Kamar yadda mun san akwai makaranta body, akwai makaranta day. To wanda yake dai shine wanda zai je ya dawo, ya je gida, sannan lokacin makaranta ya fito ya tafi makaranta. To itikafi ba a yin sa dai, dole boarding za ka yi. Dole boarding za ka yi, bi ma'ana dole zuwa za ka yi ka zauna a masallacin, ba zai yiwu ka fita ba. In ka fita ka ɓata itikafin ka. Sai dai in ya zama na cewa dalilin fitan kan dalili na shari'a ko kuma dalili ne na hankali. Mana a hankalce in dai ba mahaukaci ba ne wannan halin ya same shi, to zai fita. Ba kuma kawai fita na jin daɗi ko na sharholiya ko na ra'ayi ko na ganin dama ba, a'a, ya zama fita ne da hankali ko shari'a ya hukunta cewa a fita a wannan lokacin. Misali za ka fita ka yi ka zaga, ka biya bukatanka, ka kewaya bayi misali. To kaga wannan fita ne wadda a hankalce dole ne ka fita. To ire-iren waɗannan da kuma misali an maka rasuwa, to za ka yi tashi'in, za ka raka jana'iza. To kaga wannan shi ma muhalli ne wadda shari'a ta baka dama ka je. Sannan misali kana da mara lafiya, ka sani ba wannan mara lafiyar la Allah ka fito ka same shi, la Allah kafin ka fito ya tafi. Gaida mara lafiya mutlaqan ammatan zaka iya, kana itikafi ka fita ka je ka gaida mara lafiya. Sannan a wannan muhallin shi ma muhalli ne da shari'a ta ba da dama a fita. To sharaɗin itikafi shine a wannan muhalli din ba zai yi ka yi je ka dawo ba, dole ne zama kana nan a masallacin, ba za ka fita ba sai da larura. Larura in ma larura ta shari'a, muhallin da shari'a ta baka dama ka fita, ko kuma larura ta hankali wadda a hankalce ba yadda za a yi mai hankali wannan al'amarin ya same shi bai fita ya je ya aiwatar da shi wannan al'amari din ba. Da kuma za ka fita da gangan kamar yadda na faɗa, itikafin ka ya lalace. Don haka sai dai kuma in kana da wani majal ɗin ka sake ɗaura sabon niyya, ka sake sabon shiga itikafi ɗin. Wannan kenan. Sannan ba kuma in misali mutum za a iya tilasta shi ya fita, wannan kaga wanda aka tilasta shi yana da uzuri. Amma in dai a zaɓin kan kansa ya fita kawai saboda wani dalili nasa na ƙashin kansa, to wannan kaga ya lalata itikafinsa da gangan. Wannan kuma a muhallin akwai abun lura a nan shine, koda bai san hukuncin cewa ba a fita sai da dalili mai ƙarfi na shari'a ba, Kawai sai ya tashi ya fita, saboda bai san hukunci ba. Rashin sanin hukunci ne yasa ya tashi ya fita. To a wannan muhalli ɗin shi ma itikafinsa ya lalace. In dai ya fita da gangan a zaɓin kansa kawai ya yi wanka misali, sai ya tashi ya fita ya kai wa wani abokinsa ziyara su ɗan yi hira. Wannan kaga ya fita ne da gangan a zaɓin kansa kawai saboda son zuciya ko ganganci ko rashin sani. To wannan shi itikafinsa ya lalace. Wannan kenan. Shi yasa yake cewa ko da dalilin da yasa ya fita shine jahilci ne da hukunci. In dai hukuncin ya jahilta, to azumin itikafinsa ya lalace. To wannan shi ma muhalli ne. Sannan waɗannan su ne muhallan da mutum yana da daman da zai iya fita kenan. Sannan kuma sai na gaba, wadda shi ne abin da za mu yi magana a kansa a yanzu, shine muna da itikafi nau'i nau'i. Wani lokaci itikafi yana iya zama mustahabbi ne, duk da kamar yadda muka sani asali a itikafi mustahabbi ne, kamar yadda na faɗa tun a farko. Asali a itikafi mustahabbi ne, a kowane lokaci zaka yi itikafinka. To amma muna da kashi biyu. Wani lokaci yana iya zama mustahabbi kamar bil asala kenan, wani lokaci kuma yana iya zama wajibi bil arif. Kamar yanzu misali mutum sai ya zama ya ɗauka a ƙashin kan kansa ya ce to na yi alkawari wa Allah Maɗaukakin sarki, in ya biya min buƙata ta kaza zan yi itikafin kwana 3 a watan kaza misali, ko kuma a ƙarshen Ramadan, ko kuma kawai ya ce zai yi itikafi ya yi shiru. To wannan nau'i ne shi ma. Kaga kenan muna da nau'i, in ma ya zama mustahabbi ne ko ya zama wajibi. Mustahabbi ko wajibi, waɗannan guda biyu. To a waɗannan na wajibi ɗin yana iya zama ayyananne, yana iya zama ba ayyananne ba. Ta yaya zai iya zama ayyananne? Shine ya zama na cewa ka ce za ka yi itikafi ne a goman ƙarshe misali, ko a za ka yi itikafin goman ƙarshe ɗin nan. To kaga yanzu kana da kwana 10 wajibi ne akan kai itikafi in Allah ya biya ma wannan buƙatan. Sai mu kaddara ka ce in Allah ya biya ma wannan buƙatan za ka yi itikafi na kwana 10 ƙarshen Ramadan ko na kwana 3 ƙarshen Ramadan. Kaga waɗannan wasu kwanaki ne ayyanannu. Wasu kwanaki ne ayyanannu. To, sannan kuma kana da na wajibi wadda ba ayyananne ba, kawai ka ce in Allah Maɗaukakin sarki ya biya ma buƙatan ka za ka yi itikafin kwana 3 ko kwana 10 ko abun da ya kama da haka. To kaga wannan ba ayyananne ba ne. Wannan shi ma nau'i ne, muna da ayyananne na wajibi, muna da wadda ba ayyananne ba amma na wajibi. Sannan kuma muna da na mustahabbi. To wannan nau'o'i guda uku. Nau'i na farko wadda yake mustahabbi baya halatta a yanke shi in dai aka cika kwana 2. In dai mutum ya cika kwana 2 yana itikafi, to haramun ne ya yanke shi, ko da na mustahabbi ne. Yanzu kamar misali a kwana 3 ƙarshen watan Ramadan ɗin da muke ciki, sai mutum ya ce to yanzu zai shiga itikafi kwana 3 ƙarshe, kawai sai ya shiga itikafi, bayan ya cika kwana 2 daidai kawai sai ya yanke ya fita. Ya ce kafin ya shiga itikafin nan ya tuna yana so ya je zai so wani kaya a Kano misali, kawai sai yana cikin itikafin ya cika kwana 2 sai ya tuna, kawai sai ya yanke itikafin ya fita. Wannan haramun ne, haramun ne. Ba a yanke itikafi ko da na mustahabbi ne inda ya cika kwana 2. Kafin ya cika kwana 2 na'am zaka iya yanke shi, baka da matsala. Amma inda ya cika kwana 2 to haramun ne ka yanke shi. Wannan in ya zama na mustahabbi ne kenan. To haka nan na wajibi wadda ba ayyananne ba, baka ayyana lokacin yi din ba. Baka ayyana lokacin yi din ba. In kai bakance misali zaka yi itikafin kwana kaza, to amma baka ayyana a wani lokaci ba, kamar misali baka ce a ukun ƙarshen Ramadan ba. Kaga in ka ce ukun ƙarshen Ramadan ka riga ka ayyana. To a wannan muhalli din wajibi ne, wajibi ne in dai ka riga ka ayyana to haramun ne ka yanke shi. In ka fara a wannan lokacin dole ne sai ka kai shi. Amma na wajibi kenan. Amma in ya zama na wajibi ne amma ba ayyananne ba fa, to shi ma wannan in ya cika kwana 2 bai halatta ka yanke shi ba. In kuma bai cika kwana 2 ba za ka iya yanke shi, tunda lokaci baka ayyana lokaci ba. Tunda za ka iya cewa kamar yadda muka sani a ukun ƙarshe na Ramadan za ka iya itikafi, ya zama ayyananne. Ko kuma a ukun ƙarshe na Sha'aban za ka iya itikafi, ya zama ayyananne. Ka ayyana lokaci, in dai ka ayyana lokaci to haramun ne ka yanke shi. Amma in baka ayyana lokaci ba, to in ka cika kwana 2 bai halatta ba, haramun ne ka yanke shi.
In kuma baka cika kwana 2 ba, to wannan zaka iya yanke shi, sawa'un na wajibi ne wadda ba ayyananne ba ko kuma na mustahabbi, duk waɗannan zaka iya yanke su. To wannan shine muhallin da za mu yi magana a kansa a yanzu. Sannan sai kuma mas'ala ta gaba. Akwai abubuwan da haramun ne mai itikafi ya aikata su. Haramun ne mai itikafi ya aikata su. Muhalli na farko shine, kamar yadda muka sani, mai itikafi zai iya shiga masallacin sai zama ba shi ɗaya ba ne. Ya zama na cewa shi da abokansa, shi da ƴan uwansa, ya samu kuma ya samu ƴan uwa muminai musulmi a ciki suna itikafi su ma. To akwai abubuwan da haramun ne su aikata su. Abu na farko shine daga cikin su jayayya domin yayi nasara. Mutum yayi jayayya, kasan mutanenmu akwai son musu. Haka kawai zaka ga mutum ya ƙirƙiro musu saboda yayi nasara a wannan musu ɗin, ko kuma ana tattaunawa sai ya kawo musu, ya kawo ra'ayi akasin ra'ayin da ake tattaunawa akai domin kawai dai a yi musu. To muna da wannan ɗabi'a ɗin, kawai a ɗaga murya a tattauna a watsi. To wannan in mutum ya shiga itikafi, haramun ne ya tada musu, yin musu ko jayayya bai halatta masa ba inda zai yi ne domin ya yi galaba ko domin ya bayyana kansa cewa shi ma wani malami ne, ko shi ma wani mai tunani ne, ko shi ma wani masani ne, ko wani abun da ya kama da haka, ko ma menene. In dai zai yi ne, amma kamar yanzu misali mutum zai iya yin tattaunawa da mutum domin ya fahimtar da shi abun da yake gaskiya, domin shi wanda yake tattaunawa da shi din ya fahimci gaskiya, ba wai dan ya nuna shi ma wani ba ne, ba wai dan yayi galaba akan wanda yake musun da shi ba ko wanda yake tattaunawa da shi ba, wannan ba matsala. Amma in ya zama hadafinsa shine duniya, shine a ƙashin kan kansa, to wannan haramun ne. Wannan muhalli na farko kenan. Sannan muhalli na biyu shine haramun ne mutum ya shaƙi turare domin ya ji daɗi. Ka san misali akwai waɗanda zaka ga suna son turare sosai. A wani lokaci kawai shi zai yana jin daɗi ya ɗauki turare ya shaƙa. To in dai shaƙan turare da nufin jin daɗi, wannan haramun ne. In dai ka shiga itikafi, to haramun ne ka ɗauki turare kawai ka shaƙa domin ka ji ƙamshi ka ji daɗi. Wannan haramun ne. Ba laifi, kamar yadda muka sani, shafa turare a wurin sallah mustahabbi ne, in mutum zai yi sallah ya sa turare a jikinsa. To in a babin wannan ne zaka iya sa turarenka. Ko da ka ji ƙamshin ba matsala ba ne, ba ka sa ne don jin ƙamshin, don jin daɗin ƙamshin ba, a'a, ka sa ne saboda mustahabbi ne sa turare lokacin sallah idan mutum zai yi sallah. To in ya zama na cewa wannan dalilin ne na duniya ya sa ka sa jin daɗi, haramun ne. Amma in dalili ne na lahira, mustahabbi ne ya sa ka sa, wannan baka da matsala, kana iya sawa. Muna iya lura yadda niyya take da muhimmanci a abin da ya shafi al'amarin ibada. Sannan abin da ya shafi shaƙan turare, a ciki akwai ganyayyaki da za mu gani. Ganyayyaki ne zaka ga suna da ƙamshi. To su ma ire-iren waɗannan su ma haramun ne mutum ya shaƙe su domin ya ji daɗi. Amma mutum yana iya sa turare kamar yadda na faɗa, saboda mustahabbi ne a lokacin da mutum zai yi sallah ya sanya turare. To waɗannan su ne a dunƙule, a taƙaice, 'yan matsalolin da za mu tattauna a kansu akan abin da ya shafi itikafi. Muna fata kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi dukkan ibadunmu, sannan kuma ya sanya mu a cikin bayinsa da zai yanta a wannan wata mai alfarma. Kamar yadda muka sani, akwai hadisi mai tsaurin gaske wadda Allah maɗaukakin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yayi bayanin ta cewa shaqiyi, mazmunin hadisin, shaqiyi shine wadda bai aikata abun da za a yanta shi a wannan watan ba. Ma'ana ko da yana cikin 'yan wuta, Allah ya taimake shi, ya agaza masa, ya kawo shi cikin wannan wata, to in dai bai aikata abun da za a yanta shi ba, to ya zama shaƙi. Don haka muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu mu yi iya abun da za mu iya a wannan wata ɗin, sannan kar mu manta da juna a cikin addu'o'i. Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu ya kuma biya mana dukkan buƙatunmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.